Labari na shirin nan namu mai dogon zango. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. A yau dai mun to muku da rahoto akan shirin nan namu mai farin jini, wato Labari Na, wanda Aminu Saira ne daraktan wannan shiri. Cakwakiyar farko ta Malam Rabi'u ce.
Wallahi tallahi, ko yau ka ce za ka dawo da maman Sumayya gidan nan, yau yau zan bar gidan nan naka wallahi, kuma dole ka sallame ni.
Sauraro, kuna ganin dai shiri zai ƙara hargitsewa. To, matar dai Malam Rabi'u, babban aboki ga Baba Dan Audu, ta ce in dai har ya dawo da maman Sumayya, to wallahi sai ta bar gidan nan. To shi a tunaninsa, ko kuma in ce ko a tunaninku, zai iya dawo da ita ne ma? Sam ba zai aikata hakan ba. Cakwakiya ta biyu kuma, mahaifiyar Sumayya ta yi matuƙar fushi saboda ya za a yi a ce Sumayya ta je ta ba babanta haƙuri kuma don su dawo ma'aurata kamar yadda suke da. Abin nan ya matuƙar sosa mata rai. Ga cakwakiyar nan ku kalla ita ma kamar haka.
San baki.
To wallahi sai dai a yi ya kwance uwa kwance. Haba.
Ai ban ma so ta faɗa miki ba, Umma. Ki haƙuri, Rukayya. Wallahi zafi nake ji a cikin raina. Ji nake zuciyata kamar za ta fashe.
Ina zuwa.
Wai Hajara, ke idan an kira ki a waya ana zaune a cikin mutane, kawai sai ki tashi ki je gefe kina ansa waya.
To masu sauraro, kar dai ku manta kuna ta tashar Hausa Fulani. Kamar dai kullum, idan wannan shine farkon ziyarar to ku wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Babbar cakwakiyar ta ƙarshe ita ce baban Firisdo ya riga da ya raba shi da abokanansa wanda suka taso a gidan yari, su ne dai kamar haka. Yayin da yake faɗa wa abokanan nasa cewa Aliyu dai aure zai, don haka ku rabu da shi, su kuma suka maida mai da martanin insha Allah ba shi babu su.
Aliyu aure zai yi, kuma idan Aliyu ya yi aure tafiya zai yi, don haka ba na so in ƙara ganin ɗayan ku a tare da shi.
A ya cika gane ba yi don kokan mu ne da sauransu ba. Mu ne abokanansa, mu ne abokanan ango. Duk inda aka yi aure mu za mu kai shi ɗakin amarya. In dai ba ma nan to zai kewar mu kuma zai shiga musifu kashi-kashi.
Shut up! Will you keep quiet? Ku fice daga gidan nan. Ku wuce ko in sa a fita da ku mana.
Yanzu Alhaji, dan rayuwar da muka yi da Aliyu kenan ta tafi a banza kenan, an raba mu kuma ba fansho ba garatuti.
Kai, dalla mu ware.
Aikin kamfani kuka yi?
Kai, ga macewa kan dan na ce ƙara zuwa inda muke.
A gaya mai mu ma ba mu ƙara neman sa ba.
Stupid.
Cikakken dalili, ko kuma mu ce muku cikakken rahoto dangane da kulle wannan jaruma da aka yi, wacce kuka fi sani da Murja Ibrahim Kunya. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Har ila yau dai kar ka manta kana ta tashar Hausa Fulani. Muna so idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, kar ka manta ka wuce fara danna subscribe, sannan ka taba alamar ƙarar sanarwa. Kana kai mana comment, sannan kai mana liking domin jin ra'ayin bakinka. Kamar yadda muka faɗa muku a baya, mun muku alkawari kan cewa za mu faɗa muku cikakken rahoto ko kuma mu ce muku cikakken labari dangane da kulle jaruma Murja da aka yi, wanda hakan ya janyo cece kuce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Dan da jimawa ma a ɗan kwanakin baya G-Fresh Alamin ya yi wani show wanda aka yi ta tunanin ya aka yi Murja bata zo wannan show ɗin ba. Wasu da dama ba su san me ya faru da wannan jarumar ba, domin yanzu haka a shafukanta na social media za ku ga cewa ba ta posting. Wallahi irin yawan fotunan da take yi da kuma irin bidiyon da take na zage-zage da batsa da me da me, wannan dalili ne yasa ƙungiyar Hizba kwata-kwata ba su ji daɗi ba, kuma dama ita Hizba ta musulunci ce. Wannan dalili ne yasa aka kama jaruma Murja aka kai ta kotu. Yanzu haka an ɗaure mata hukuncin gidan yari, tana can a zaune. Sai dai wasu daga cikin masoyan wannan jaruma zaka ji suna cewa wai wannan jaruma mai ta aikata ne aka kulle ta? Ita kaɗai ce take rashin kunya? Ina ka baro su wannan yarinyar, wannan babbar yarinyar Fofotu wacce aka fi sani da Safara'u, ita ba ta yin waƙoƙin batsa, ita da a fili ma take abubuwanta. To sai dai ba haka abun yake ba. Ita Murja ta wuce gona da iri, domin za ku ga cewa idan ta fara zage-zage yadda ka san ba 'yan musulma ba, sannan ku duba ku ga irin hotunan da take dora a shafukanta na social media, sannan kuma za ku ga tana wasu irin bidiyoyi haka dai abin da ya ba kyan gani. Kuma domin gaskiya abin da take yi tana ciwon musulmai. Me ma zan ce muku, ban dai san me zan ce muku ba, amma dai Wannan abu da ta yi kuma hukuncin da aka yanke mata ya yi daidai, sai dai mu ce Allah shirye ta, kuma sannan Allah ya sa in ta fito ba za ta ƙara irin waɗannan abubuwan ba. Shi kan shi babban mai gidan nasu wanda ake wa laƙabi da Fofotu, shi ma yanzu haka yana kotun Nijar, wanda hakan ya sa da dama mutane suna ta tunanin shi ma me ya aikata. Shi abin da ya aikata babban laifi ne, domin ya zata Nijar kamar Najeriya ce. Ba wai ina ciwo ƙasar mu fuska bane ba. Abin da yi gaskiya kwata-kwata ko da wace ƙasa ce ya je dole sai an ɗaure shi, domin fasfot ya na bogi, kuma hakan ya sa ƙasar Nijar gaskiya bata ji daɗi ba. Shine dalilin da yasa ta ɗaure shi, ta ce an biya taron naira miliyan 20. To an rasa wanda zai biya ne an so shi, shine bamu sani ba. Duka duka dai anan muka kawo muku ƙarshen shirin namu ne, muke cewa ku haɗu da mu a wani shirin na gaba domin ganin me zai kana. Mun gode. Abin alkhairi ya samu jaruma Asmi a ranar yau, yau take ranar Laraba. Assalamu alaikum mai sauraro, domin jin full ɗin wannan rahoto ko kuma mu ce muku cikakken wannan bidiyo, muna so ka biyo mu har ƙarshe. Amma kafin nan muna so idan har kai bako ne a wannan tasha ta mai farin jini ko kuma mu ce muku mai albarka, wato Hausa Fulani, muna so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sake sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku yi mana like, kana ku yi mana comment domin jin ra'ayin bakin ku. Sai dai akwai wani abu guda ɗaya wanda zai ɗaure wa masu sauraro kai, ba ma iya su kaɗai ba, hannu da kanmu abun nan ya ɗaure mana kai, domin ya yi matuƙar girgiza mu, don har ya ba mu mamaki matuƙa gaya cewa dama wannan jaruma wacce ta yi waƙar abin ya motsa yana dukan kai, wacce ake kira da jaruma Asmi, dama tana da aure. Kwanan nan dai aka ce ta samu ƙaruwa, ta haifi 'yarta mace. Wannan dalili shi yasa 'yan kwanakin baya za ku ga cewa a shafukanta na sada zumunta musamman TikTok ta daina yin bidiyoyi tana yin posting, ashe tana da juna biyu ne, wanda a Hausance kowa ya fi ganewa da tana da ciki. Wannan dalili ya sa 'yan uwanta jarumai na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano sun yi matuƙar farin ciki domin sun nuna jin daɗinsu da wannan ƙaruwa da aka samu a gidan jaruma Aksimi, wanda hakan ya janyo cece-kuce da kuma shauran maƙiyanta wanda suke cewa anya wannan ciki na sunna ne ko kuma dai cikin shege wannan abu. Amma ita san baya bata mata rai, domin ita ta san cewa ta haifi yarta mace kuma tana da aure, amma ba kowa ne ya sani ba. Sai dai da cewa shi an mijin nata ya san tana irin wayannan bidiyon da take yi a shafin da na TikTok, ko kuma za ku ga irin shigar da ta yi a waƙar abin ya motsa. Shi dai babu ruwansa domin shi ɗan boko ne, ya barta ta je ta yi harkokinta na entertainment wanda aka fi sani da na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Mai sauraro, a yau dai muna ƙara sanarwa cewa kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sake sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ita dai abin da wannan jaruma ta faɗa wacce kuka fi sani da jaruma Asmi, ta ce Allah ya raya min wannan yattawa, kuma sannan ba zan daina irin wayannan bidiyon nawa ba, domin su ne bidiyon da nake yi kuma nake samun kuɗi, musamman irin waƙoƙin da nake hawa a biya ni. Mai sauraro, duka duka dai ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu ne muke cewa ku haɗu da mu a wani shirin na gaba domin ganin me zai wakana. Muna so kai mana like sannan kai mana comment domin jin ra'ayin bakinka. Mun gode, sannan kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Mu kanmu da sai mun fi jin daɗi, kuma kowa dai da sai ya huta. Kafin mu shiga da ku cikin shirin namu yau kai tsaye, muna son idan har wannan shine farkon ziyarar ku wannan tasha ta mai albarka, kar ka manta ka wuce da na subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kai like kana kai comment domin jin ra'ayin bakin ka. Ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin sanin jin rahoton da muka to muku da shi a yau. To, wannan doka ce daga sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan cewa za a tattaro duk wasu masu yin bidiyoyin banza ko kuma da hotunan banza su ɗora a shafukansu na Instagram, cewa za a kamo su a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Da Dan da a ce gwamnati za ta yi wannan tsarin, da dama 'ya'yan wasu za su shiryu, don shi ne sanadiyyar shiryuwan 'ya'yan wasu wanda ba sa jin maganar iyayensu. Kaga ai dole ne su ji maganar gwamnati, ba ma gwamnati kaɗai ba, musamman 'yan sanda ko kuma Hisba, don da sun kama mace za su yi mata aure ne ko tana so ko ba ta so. Wannan ita ce sabuwar dokar da gwamnatin Baba, ko kuma mu ce muku gwamnatin Tinubu, ta kafa a Najeriya insha Allahu. To masu sauraro, kar dai ku ce mun dame ku da wani dogon surutu, domin rahoton da muka ci nasara muka kawo muku shi a yau har ya ƙare. Muke cewa a nan za mu ƙarƙare muku tabarmar shirin namu na yau. To mai sauraro, wannan shine rahoton da muka ci nasara muka to muku da shi a safiyar yau. A nan muka karkare muku ƙarshen shirin namu na yau, muke cewa ku haɗu da mu a wani shirin na gaba domin ganin mai zai wakana. Muna ƙara sanarwa cewa idan har kai ko kuma ke baƙuwa ce a wannan tasha ta mai albarka, kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sake sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.